Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na Daga Taurarin Mu. Shirin Daga Taurarin Mu shiri ne da ke zuwa muku daga wannan gida mai albarka, wadda kuke ganin mu tare da manya-manyan mutane waɗanda suka sha gwagwarmaya a ɓangarori daban-daban a tarayyar Najeriya, wadda suka ba da kuma gudumawa ta ɓangarori daban-daban, wadda a mafiya yawan lokuta kuka gamu da manya-manyan maluman ƙasar nan na ɓangarori daban-daban, attajirai, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, maza da mata, wadda muke tattaunawa da su domin matasa su ji irin gwagwarmaya da waɗannan fitattun mutane na wannan ƙasa tamu suka sha kafin suka kai matsayin da suke kai a daidai wannan lokaci da muke tattaunawa da su. Wadda a yau cikin yardar Allah muna tare da Hajiya Sa'adatu Mustapha, wadda ita ce alkyabban Kaltungo a jihar Gombe, kuma har wa yau cikakkiyar 'yar siyasa ce, 'yar gwagwarmaya, kuma wadda a yanzu haka ma dai ita ce Director General Protocol ta gwamnan shi Gombe ɗin. Ranki daɗe, muna miki barka da zuwa cikin shirin Daga Taurarinmu.
Ina amsa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ranki daɗe, da farko shirin Daga Taurarinmu al'adarsa shine zai so ya ji takaitacce ko kuma in ce cikakken tarihinki.
Alhamdulillah ala kulli halin. Sunana Sa'adatu Sa'ad Mustapha. An haife ni a familin Alhaji Sa'adu Marigayi da ita Hajiya Hauwa Abubakar. To, daga nan na yi makaranta a Central Primary School na Gombe. Daga Gombe na tafi Federal Government Girls College Langtang. Daga Langtang na tafi University of Maiduguri. Na je na karanta LLB Shari'a Combined Honours da kuma Common Law. Daga nan na tsallaka Lagos, na je na yi shekara ɗaya a wannan makaranta na Na lauyoyi.
Ta lauyoyi. Law school kenan ta Haka.
Law Lagos. School. Daga nan kuma muka zo muka ɗan fara zama a Maiduguri, inda da mijina na farko muka zauna, muka ɗan buɗe chamber, Charima Chamber sunansa.
Haka.
A lokacin ina
Tare da shi mai gidan naki kenan?
Eh.
Shi ma lauya ne?
Shi ma dai lauya ne, amma ni nake managing chamber.
Chamber, haka.
So I was a solicitor a lokacin. To daga nan dai sai zama kuma ya kwashe mu, sai muka yi Lagos. To a Lagos ne sai na tattara wannan aikin lauyan na ajiye shi a gefe, sai na ɗan shiga harkan kasuwanci.
To haka.
Na fara da siyar da abin da ake kira frozen foods.
Wato abincin da ake daskararwa, ƙanƙarar da irin su nama da kifi haka.
ƙanƙara, a lokacin dai Eh, to na fi shahara cewa akan harkan kaji da tolo-tolo turkey. Mukan sayo container ɗin daga Paris, mu zo Cotonou na yi clearing. Ina da cold room, wholesale nake siyarwa.
Da kyau.
To kuma Obasanjo dai ya min farar sani. Don a lokacin ina major dealers ɗinsa na masu wanda suke zuwa Ota ɗiban ƙwai a gonansa, na ɗebo, sannan masu retailers su zo su saya.
Da kyau haka.
Ai yara na dai huɗu ne.
Alhamdulillah.
Biyu mata, biyu maza.
Haka.
To daga nan dai ina wannan harkan kasuwancin, na zo kuma sai na shiga harkan ainihin raya shi kifi tarwaɗa, wato fish farming.
Haka. A nan jihar Lagos ɗin dai?
A nan Lagos ɗin na samu gona ta wurin dab da bayan airport. Saboda akwai ruwa.
Can Ikeja kenan.
Eh, to shi ma ina wannan harkan sai na ƙware a yadda ake ƙyanƙyasan kifin, a girmar da su, a kuma rene su, a rayar da su.
Haka.
To a gaskiya wannan ya samu karɓuwa sosai don a lokacin ɗaya ne. To ina ɗaya daga cikin gonaki fitattu wanda a lokacin a Lagos ake ji da su. Don ba zan manta ba, akwai Major General Hananiya, in ka san shi, yana Kaduna.
Haka.
Yana da ƙaton gona. To daga Kaduna ake zuwa gona na neman 'ya'yan iri, wato fingerlings da juvenile.
Na su kifaye ɗin. Da kyau.
Har in bani da shi, to sai dai in ni na yi garantin wani gona sannan za a saya. Har Port Harcourt.
Lalle an yi nisa.
To akwai shi a lokacin ma nan Gombe, shi deputy governor Rio Rio lokacin Goje.
To, haka.
Gonarsa tana nan a hanyar Billirin nan. To da kifaye na ya soma wannan harkar don akwai aiki da ya kai su Lagos.
Lagos.
To a sanadiyar lokacin da aka bani alkyabbar Kaltungo, an zo wanka ana karanta profile ɗina, aka ambaci maganar kiwon kifi nan. To da suka je Lagos, da shi da marigayi Iyan Kaltungo, Allah ya ji kansa da rahama, Labilo Madugu.
Amin.
Suka nemi inda nake, suka nemi har gonan suka je. Ya gani, aka gasa musu kifi, aka musu pepper soup, na kai musu masaukinsu.
Da kyau.
To a nan shi ma kifi na ya fara zubawa a gonan shi da ya yi na kifi a nan jihar Gombe, a nan hanyar Billiri.
To.
To muna wannan kuma Allah cikin ikonsa sai zama ya canza, sai na samu tafiya Canada as a family da ni da yara.
Mai gida.
Eh, a mai gidan shi ya mun bar shi a baya.
To.
So ni da yara muka tafi can.
Haka.
Aka je sai to mun tafi as landed immigrant, so ba mu da wata matsala na wani takarda ko me. Muna zuwa komai mu Yawwa, is ready.
Ku kamar 'yan ƙasa kuka zama. Haka.
Shikenan kawai sai na yi ƙoƙarin, kasan su a can Canada komin ƙwarewanka abun kaje sai ka yi passing some abun nan updating to their own Canadian standard.
Haka. Su tabbatar ka iya abin.
Sai na ɗan Ɗan wasu course na watanni kamar 6 haka. Sai na fara taɓa aiki da Newcomer Service Center.
To.
As na fara farko da assistant instructor, daga baya after 3 months sai aka bani full instructor. Wato wannan center in babbar center ce na duk kowaye wanda dai zai shigo ƙasar Canada. To zai zo zai sami aikin ofis ɗina a lokacin za ka ba da shawarwari da guide da kuma yadda mutum za ka iya mai da wuri in ka kai baƙo ne to ya zama gida a wurinka, ba maganan baƙunta. Yadda dai ba za a cuce ka ba a sunan wai kai baƙo.
Haka. To, a karantar da kai, a koya maka yadda za ka rayu a gari.
Yauwa, duk yadda za ka rayu da yadda kuma in ka ga an cuce ka yadda za ka hanyoyi da za ka bi ta lumana da za ka karɓi 'yancinka.
A ƙwato ma haƙƙinka.
Very good. Da kuma yadda
Amma wannan ɗin ɓangaren 'yan Najeriya ne kawai ko kuma duk duniya?
Duk gaba ɗaya shine Newcomer Service Center, so duk daga India, daga Chinese, daga waye, babban ofis ne.
Duk ƙasar da mutum ya tafi. Haka.
Section section, so duk in sun zo ga forms ɗin, ga guide ɗin, za ka ɗan ba su lecture, sannan kuma ga irin addininka, yadda babu tsangwama su dai a duk ƙasarsu kar ka karya dokan ƙasa.
Haka.
Amma in ba haka ba, ba ruwansu da addininka. Za ki sa hijabinki, za ki sa himar ɗinki, za ki sa socks ɗinki. In sallah ya kama ka, in ka iya locating ina ne gabas ko a kwalta ne, za ka sa sallayan ka kalli gabas ɗinka ka yi sallah.
To. Kyau.
Ba wanda zai ce maka ci kanka.
Allah. Akwai 'yanci.
In dai baka akwai 'yanci, in dai baka taɓa dokan ƙasa ba shine kawai.
Haka.
So duk wa'innan za a karanta maka da kuma in har a sanadiyan haka wani ya tsangwame ka, ga inda za ka kai kukanka, ga kuma yadda za ka yi. To ana cikin wannan tafiya kuma Allah cikin ikon shi a zamanin Ɗan Ƙwambo sai ya jawo ni, ya dawo da ni gida.
To, daga Canada ɗin ya ɗauki ce a dawo gida.
Daga Canada ya Eh, to dama kuma shi a nan mahaifina kusan zan ce wanda nake hannun shi, wato mai martaba Sarkin Kaltungo. Shi ma dama Allah Allah yake na dawo gida in yi na'am da wannan zuwan.
Allah Haka.
Muka taɓa siyasa da mai girma Ɗan Ƙwambo. Daga nan ya bani kujera, na fara da kujera mai wahala ta state woman leader na jam'iyya.
Wato akwai wahala.
Wayyo, to ai a wurin ne ainihin cibiyar siyasa. Za ka haɗu da mai ilimi, za ka haɗu da wanda baya da ilimi, za ka haɗu da abu kala kala a wurin.
Haka. Saboda haka zarge-zarge na 'yan siyasa, an baki kuɗi kin cinye, an yi kaza, an yi kaza duk dai.
Da kuma ƙarya da wannan da kuma ma sai kana zaune ka ɗauka mutum zai zo ku haɗa kai ne da ƙarfi ku fitar da abu ɗaya. Sai ka ga kai a tunaninka yana baka gaskiya, shi kuma wani abu daban. Mutum ne ya kwaso ribibin shi, duk dai ba abun da babu a ciki. To wannan wuri dai yana da wahala gaskiya, amma na ɗan zanna a wurin na lokaci kaɗan sai ya bani kwamishiniya ta mata.
Na zo na yi aiki tare da matarsa.
To nan ɗin ɗan sauƙi sauƙi tun da dai duka dai maganar ce ta mata.
Shi ma nan sauƙi kaɗan, amma dai gaskiya harkar mata gara maka na yaro.
A'a, subhanallah.
Yaro in ka daka mishi tsawa ko ka harare shi zai fahimce ka, amma mace kam akwai matsala.
Eh, da kyau. Kuma ma ranki ya daɗe, ni akwai wani abu na fahimta da mata kamar sun rena 'yan uwansu mata. Duk inda ka ga mace ce, ko da jami'an tsaro ne, in mace ce ta zo ta za ta wuce aiki yaron sai kiga kamar ta rena ta, tana ga kamar wahil.
Wallahi.
Kuma ga mu maza misali, mu ma idan jami'an nan ko kuma manyan mu misali muna girmama su, amma sai ne kamar mata akwai ɗan ƙarancin girmama junansu haka.
Gaskiya akwai wannan, kuma ba komai yake kawo wannan ba, zan ce envy.
To, hasada.
Hassada.
Aha.
Yakan shi ma yana ɗaya daga cikin abun da yake jawo rashin cigaban mata a tafiya kowace iri.
Haka. Oh. Haka.
In ba ni ba to me yasa ke?
Ah.
Saboda haka ba zan miki biyayya ba, ba zan mara miki baya ba.
Oh, oh. To lalle ko mun ji wannan sirrin don kam abin yana damuna dama.
Eh, akwai wannan matsalar, don ko a siyasance ma abun da yake jawo mata baya. Inda mata yadda za su dunƙule ƙuri'unsu su zaɓi namijin da za su zaɓi 'yar uwarsu mace, ai da mata sun ci gaba.
Eh. Da su ma za su iya samun kuma kujerun.
Yauwa. Eh, da mata sun ci gaba. To hassadan daga mu ya mu ne.
Haka. To, to na'am, muna kan kwamishiniyar mata, ya aka yi gwagwarmaya cikin wannan kan kujerar?
To daga nan aka bubbuga dai su zo su da surutansu da to nan dama ministrin ta kusa mutuwa ma ba irin an jefar da ita.
Ayya.
To sai na tattaro su na ce to daga yanzu ministirin ku ne, ba maganan bin ofis ofis kan mutane nan sai tabarmi waye, na ce duk ku tattaro ku zo, duk mai damuwa ku zo ku zauna.
Mm.
Haka dai da lallaɓa da dai abun da ba ai ba za ka iya komi ba sai Allah duka.
Mm. Haka, haka.
To dai a kullum a cikin tara takardu nake, ko waye ko ma menene daga gidanta ne a ɗebo takarda a kawo min, to Hajiya gashi a kai wurin First Lady, in ce na ji, in karɓa in ba da baki mu zauna dai a yi hiran, a sha pure water, abin da Allah ya hore a ci a tashi.
Mm. Mm. Mm.
A wuni tis a ofis a tashi a watse.
Mm.
A haka dai na sa su suka mai da ministry ɗin ya zama lively, ya zama kuma ministry su.
Mm. Rayayye.
Kuma nan lokacin abubuwan da babu a ministry na yi ƙoƙari na kawo. Alal misali a lokacin na je ko mota babu.
Mm.
Amma sanadiyya ta ɗan wata 6 da na yi, na sama musu bus, na sama musu generator, na samu hall wanda har yanzu yana generating revenue wa ministry ɗin.
Mm. To, da kyau. Haka.
To sai aka shiga gwagwarmayar siyasa, aiki ya tsaya.
Mm. To,
Da aka dawo second tenure shekara 4 full, sai aka bani a ma'aikatan muhalli da gandun daji, wato environment.
haka. To, haka.
Nan na soma aiki da kwamishina aka bani full.
Shi ma kwamishina aka baki. Haka. Mm.
So nan ma sai na fara aiki lokacin ita Amina Jiji Muhammad wanda take US yanzu, UN, ita ce minista na.
Mm. Haka, haka.
To mun yi aiki sosai, na samu karɓuwa kuma da ɗaukaka, don cikin kwamishinoni duk ta fifita ni saboda ni da ita gida kuma ni mace 'yar uwarta.
To, eh, haka kuwa lalle. Mm. Mm. Haka.
So ko a ina in fa kwamishinoni 'yan uwana ma in suna da wani abu ni ake bi ta wurina neman alfarma.
Gaskiya ne. Mm. Da kyau.
Kuma yin makasudinta na yin haka dai tana so duk dai ni da ita mu haɗa kai mu ciyar da Gombe gaba.
Alhamdulillah.
Kuma a haka in gaskiya mun kawo abubuwa kamar yanzu wannan ofis na NEWMAP wanda haɗakar gwiwa ne tsakanin gwamnatin World Bank, tsakanin World Bank da ita gwamnatin jiha, wanda ake yin abubuwa na inganta rayuwa a jiha.
Da kyau. Mm. Mm. Haka.
Gwamnatin NEWMAP tana da kuɗinta, gwamnati ɗan ba da wani kaso kaɗan, wato counterpart a ciki.
Mm. Haka.
To dai an yi kwararorin hamada kala daban daban, an yi abubuwa an mora wanda duk a lokacin ta ne na saita su.
Mm. Da kyau.
Yauwa, to sai kuma lokaci tenure ya zo ya ƙare, gwamnati ta ƙare, aka karɓi mulki a hannun mu, dama komi Allah ne mai yi.
Mm. Haka.
To Allah cikin rahamarsa ina zaune kuma sai shi mai girma Inuwa Yahaya ya ga cancanta na kuma da albarkacin mahaifina shi Sarkin Kaltungo, mai martaba, sai aka bani wannan Director General na protocol da kuma kula da facilities duka gaba ɗaya na gidan gwamnati.
Mm. Mai martaba haka. Mm. Gwamnati. Haka.
To a kan wannan matsayin nake yanzu, kuma muna nan muna duba ta inda gudunmawar mu za mu bayar, muna kan bayarwa, mu ɗora kuma inda muka tsaya.
Alhamdulillah. Haka. To ranki ya daɗe, gashi kamar wancan gwamnatin ta, ina jin kamar ta PDP ce ko, inda kika yi kwamishina har sau biyu. Kuma yanzu gashi a APC kike.
Eh.
Shin canza jam'iyya kika yi ko kuma ya abin yake?
To ka ga abin da na ce maka Allah kenan.
Haka.
Ina ba ruwan ji Bahaushe ce ba ruwan Allah da hatsin kasuwa. To idan Allah ya zana maka abu a kundi.
Haka.
Kuma ni abun da na yarda da shi kenan, na yarda da ƙaddara. Duk abun da zai same ka a rayuwa to muƙaddari ne, dama Allah ya riga ya rubuta.
Haka.
Steps ɗinka ba za ka gushe shi ba.
Haka.
Ko ta yaya ne sai ka taka, sai ka bi shi, sai kuma ka yi. To wannan tsari ne na Ubangiji ne. Idan na karanta na ce ga yadda aka yi ko na yi, to gaskiya na shiga kundin da ba na ba na Yauwa.
Hurumin Allah. Da shi ya kaddara abinsa.
Shi ya kaddara kuma abun ya zo cikin sauƙi kuma na same shi kuma ina kan godiya masa.
Ya kuma aiwatar.
A fannin abubuwa na rayuwa, ka ga dai kaɗan daga cikin abubuwan addini lokacin da muke Lagos ɗin nan, kuma har wa yau ina nan a matsayina ba su canza ba. Don duk abun da za a yi da ya shafi kowane shekara na karatu national na ƙasa, Lagos sai sun tuntuɓe ni, ina matron ɗinsu ne na NACOMYO.
A'a, da kyau.
Ba komai ya jawo haka ba.
Na musabaka ta karatun Alkur'ani.
Na ƙasa ba
Na ƙasa gaba ɗaya.
Ba komai ya jawo haka ba saboda lokacin a Lagos gwagwarmayar da na yi saboda yara na su samu karatu.
ilimin addini. Haka.
Har kwana a masallaci ina yi don su samu hadda.
Allah.
To dalilin kwana da nake yi don saboda wurin ƙarfe 1 ko 2 ake tada su.
Ke da kanki kina kwana a masallaci? To.
Hadda to ina nan ina guiding zan tada su, ina sama tare da mata zan tada yara na. To a haka ina taimakawa 'ya'yan wasu. A haka, a haka har Allah ya zo ya cika min burina. 'Ya'yana matan da Amina da Fatima dukkansu sai da suka samu hadda na karatun Kur'ani ƙira'ar Hafs.
Allahu
A nan Lagos inda ake gani kamar ba za a samu karatu ba.
Ana kaman bariki ne.
Yauwa, kuma dukansu sai da suka zauna a kan kujeran karatun gasan Kur'ani na ƙasa.
Na ƙasa.
Eh, to sanadiyan wannan aka bani matron na wannan NACOMYO ɗin gaba ɗaya na Lagos State. In za a tafi duk kowane state sai na yi sacrificing fi sabilillahi na bi su. In je kuma aiki na ba komai ba, albarkacin 'ya'yana suna ciki, in kula da sauran 'ya'yan sauran.
Saura kuma maƙota da 'yan uwa.
Duk abun da zan iya yi fi sabilillahi in yi, kuma in na ga damuwoyinsu akwai inda zan shiga in kai kuka ko wurin matar gwamnan wannan jihar ko ya ne nake routing. To har yanzu wannan alaƙan yana nan tsakanina da su.
Kyau.
To dalilin ire-iren waɗannan abubuwa da nake yi da yawa, ban san hawa ban san sauka ba, a lokacin ina kan kujerata ta kwamishina. Kawai sai na ji waya daga Kaduna.
Na'am.
Da na ji waya sai na ɗauka. Sai mutumin ya ce mini, ni ne Alhaji Bashir, sakataren Hisba na national na ƙasa.
To.
Hisba kuma duk wanda ya ji Hisba a daidai ƙaramin sani na, na san Hisba duk a cikin ƙungiyoyin addini ba su da sauƙi.
Eh, haka.
Ba su da daɗi. Sai na daɗa kashe murya sai na ce to. Sai ce a kamar in ce ba da ita kake magana ba, already na riga na ce ni ce. Sai ce a Hajiya saki ranki. Alheri ne ba wani abu ba.
Allah.
Sai na ce mishi to ni in ne. Sai ya ce min to muna so mu ba da award ne na ƙasa wa fitattun 'ya'yan musulmai wanda suka yi ta ba da gudummawa ta ɓangare daban-daban a addini wanda ba su san ma suna yi ba.
Da kyau. Alhamdulillah.
To kina ɗaya daga cikin wanda aka ba mu sunanki, aka ba mu numbanki. Shine muka nemi mu bugo miki.
Allahu Akbar. Alhamdulillah.
Yanzu profile ɗinki muke so ki tura, CV ki muke so ki tura mana, za mu turo miki email. Sai ban yadda ba. Sai na tada wani director na, na ce ya je ofis ɗinmu na Hisba a Gombe ya tambaya akwai abu haka. Sai ko ya je su Ma'azu, sai ya je tambaya, sai suka ce eh tabbas shugabansu na ƙasa ya towa ya zo kuma ya gaya musu akwai national award. Kuma suna picking fitattu ne fi sabilillahi za su ba da wannan award ɗin. Suka faɗi ɗin. To sai na zo sai na sake kiran shi Bashir ɗin. Sai ya turo min email ɗinsu, sai na tura musu CV na. To yanzu dai a taƙaice ina ɗaya daga cikin waɗanda Hisba suka ba wa recognition na ƙasa. Kuma ina ɗaya daga cikin wanda yanzu duk wani abun da za su yi za su tattauna indai na ci gaba ne.
Na addini.
Na addini sukan bugo min waya. Hajiya za a yi ko kuma Hajiya akwai taro a wuri kaza, idan zan iya zan yi, in ana neman gudummawa taro sisi abin da Allah ya hore sai mu miƙa.
Allahu Akbar.
To wannan dai shine irin rayuwar taɓa nan taɓa can. Kana siyasan dai kuma addinin ma shi ma In ya
addinin kuma an ƙarfafa shi.
Yara kuma gashi an kula da su.
Shi ma sai ka taɓa. To ita Amina ta zauna hizu 10 a Kano lokacin a gasan karatu na national, ta zo na uku.
Na uku a ƙasa baki ɗaya.
A A ƙasa baki ɗaya.
Allahu Akbar.
Ita kuma 'yata Fatima ta je ta zanna a Edo. Ta yi izu 2 lokacin. Ita kuma ta zo na ɗaya.
Na ɗaya ta zo ma ita. Masha Allah.
Wallahi ta zo na ɗaya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To ko da muka koma Canada ma, shi ƙaninsu mai bi musu, wato Usman. To shi ma ya zanna a masallacin da muke zuwa sallah, wanda Gaddafi ne ya gina mana shi a nan Toronto, A Canada ɗin.
A Canada ɗin.
To duk azumi yakan turo mana malamai su zo, daga ana sati ɗaya to azumi, sai sati 2 bayan azumi an gama sitta Shawwal suke komawa.
Allahu
To su suke ba da sallah suke komai. To shi ma su akan yi ɗan organizing musabaƙa. To shi ma yaron a nan Canada shi ma ya shiga ya samu, shi kuma ya yi izu 4. To sai ya samu number one, aka ba shi a lokacin dai ma da duk ya aka ba shi agogo worth kusan $350.
Allahu Akbar.
Agogon hannu. To so far so good a rayuwa dai irin wa'innan a buga nan a taɓa nan a yi haka a yi haka, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Lalle kam sai hamdala.
An sha gwagwarmaya amma dai ciki an yi nasara cikin gwagwarmayan an samu nasara.
An yi nasara. Gaskiya ne, gaskiya ne. Haka.
Ba komai ya kawo haka ba kuma saboda irin tarbiyyar da ka samu da kuma abin da muke ganin shi babanmu Mai Kaltungo yake yi.
Tarbiyya da aka tashi da ita.
Shi baya a layin kanshi da failure. Wato duk inda bazan baya son ya ji bazan iya ba.
Allahu Akbar.
Gara dama dama ka ce za ka ƙoƙarta.
Yawwa, amma kar ka ce ba za ka iya ba.
Amma shi Ba za ka iya ba baya cikin littafin shi.
Da kyau. Manya.
Shi dai ya yarda cewa duk wani abun da problem in ya zo, to Allah kafin saukar maka da problem in akwai solution. So ka bar shi ya yi solving kanshi, to da wannan muka tashi.
Alhamdulillah.
Sannan maganar lalaci baya cikin littafin shi.
Da kyau.
Ko kai mace ko kai namiji. Sannan a ko da yaushe kuma aƙidan taimakawa da tausayawa ya ɗora mu a kai. To shi sa za ka ga koyaushe in dai ɗan cikin gidan nan ne, duk inda ya tsinci kanshi akwai wannan a cikin jinin shi. A ko da yaushe kana so ka ga ka taimaka, a ko da yaushe kana so ka ga ka kyautata. Ba don komai ba saboda abin da muka ga shi yake yi ɗin. To a gaskiya mun dai yi sa'a kuma mun gode wa Allah.
Haka. Allah saka da alkhairi. Ranki daɗe, to gashi kin ɗauko da kasuwanci, kuma kasuwancin nan naki Allah Maɗaukakin Sarki ya masa albarka ya karɓu. Wadda kusan har kin ambata ma Obasanjo, tsohon shugaban ƙasar Najeriya mai hawa kala biyu, shi da kanki sa ya san da zamanki saboda irin ciniki da kika yi masa a lokacin da kika zauna a Lagos. Ga kuma manyan mutane na jihohinmu na Arewa, daga Kaduna, daga Gombe, daga jihohi dai daban-daban, sai an je har Lagos an siyo irin kifi a wancan lokacin daga gare ki. Ya abin yake yanzu, kin watsar da wannan sana'a ko kuma har yanzu ana yi?
Wallahi ban watsar ba ma, ban ma ƙarasa maka ba ai har daga Netherlands ma.
Ai haka. Har daga Netherlands?
Akwai Netherlands da suka zo wani course. To ina ɗaya daga cikin first people da suka yi picking.
Haka.
Da mu uku dai suka ɗauka a Lagos suka tafi da mu Kaduna. Aka ba mu training da wannan.
To.
To gona na ina ɗaya daga cikin wanda suka bani species na kifi da suka zo da su daga Netherlands.
Aha.
Fast growing fish daga Netherlands suka bani su masu saurin girma.
To. Masu saurin girma. Na'am.
To wannan kenan Chivita, ina jin ka san kamfanin Chivita masu lemu.
Eh, muna jin haka.
To farkon da suka fara fitar da abincin kifi.
Eh.
To da gona na suka fara a Lagos. Da suka yi har yanzu kusan ni ina da wannan rajista na dealership da su na abincin kifi da suka fara producing.
Allah mai iko. Haka. To.
Gonar tana nan.
A'a. Tana nan a Gombe yanzu?
Eh, da yake a harkan family ba family a Lagos ba.
A Lagos ɗin dai har yanzu? Na'am. Ana yi kuma.
Mm, yanzu ya zama ma ba gona ba don ana maganar hectares ne.
Allahu Akbar.
To ana yi abun dai suna gari guda ne.
A'a, gari guda ne. Ana yi har yanzu. To wa ke kula da shi, Hajiya?
Ana yi.
Kin san an ce amana kamar ta yi ƙaranci kuma ga shi ke kina Gombe kina ta harkokin na?
Eh to da yake akwai amana ta yi ƙaranci. Eh to baban yaran da yake. Baban yaran yake yi.
Allahu Akbar. Alhamdulillah.
Yake yi.
Alhamdulillah. A to wannan ka ai na gida ne tunda shi ma nasu ne.
Eh, shine nace maka harkan family ne.
Eh, haka family ne gaskiya.
Shi ma nasu ne wannan, babu wata matsala. Kai, muna godiya ƙwarai da gaske, ranki shi daɗe, Alkyabban Kaltungo.
Ko sannan kuma tauraruwan Fika dan sarkin Fika ya bani sarauta.
Tauraruwar Fika, masha Allah.
Sannan kuma na yi dogon zango albarkacin baba.
Haka.
Sultan na Damagaram ya bani zinariyan Zinder, zinariyan Damagaram.
Allahu Allah.
Nan take ya ba mu kuma ya naɗinsa.
Tauraruwar Fika, zinariyar Damagaram.
Eh,
Alhamdulillah, Allah ya jagora.
Amin.
Allah ya kuma ya taya ki riƙo.
Duk albarkacin baba ne.
Eh, haka, a to ai kuma da kuma jajircewa da gwagwarmaya da ake ta yi, tunda ai misali yanzu kam ke ma kin zama fitacciya ƙwarai da gaske, tun daga kamfanoni daban-daban, ga manyan mutane daban-daban waɗanda suke sayan kayayyakin kamfaninki wadda ke ne kika assasa shi ba wani ba. Wannan ai shi kaɗai ma ya isa a ce ke ma yanzu kam kin zauna da ƙafarki, ba sai an dogara da baba ba kuma, sai dai da yake uba kuma uba ne.
Uba uba ne ko da yaushe.
Uba uba ne, gaskiya ne. To muna roƙon Allah ya ƙara masa nisan kwana mai amfani da imani.
Amin ya Allah. Amin ya
Allah kuma ya ƙara mana ma dai duka baki ɗaya.
Amin ya
Allah ya taya ki riƙo, Allah ya jagora, kuma Allah ya sa a gama lafiya. Yanzu ina labarin Amina, ta yi aure? Ko da saura?
Ta yi aure.
Ta yi aure. To a bannan ita Fatima fa?
A'a, da saura.
Ita da saura tukun. A Canada ta yi aure ko kuma a nan Najeriya?
A can dai ta yi aure.
Nan garin?
A'a, Canada.
A Canada ta yi aure. Alhamdulillah, mutanen mu ta aura ko kuma Allah ya kaddara bature ta aura a can?
Ba bature ba, mix ne.
Mix.
Baban mutumin Indiya ne.
To.
Mamarsa kuma tana da mix da kaman Arabia.
Arabian.
Eh, amma kuma zaman Canada ne, su yaran haifaffun Canada ne.
Da kyau.
A nan masallaci dai muka haɗu.
Allahu Akbar. Wajen harkar karatun Qur'ani ɗin.
Da su karatu da kuma ka san a can baka komai sai ka je masallaci fi volunteer fi sabilillahi.
Ka zauna.
Eh, ka je ka zauna ko ka yi shara ko goge goge ko ka gyara shelf. Ka dai wani abu da za ka samu lada.
Allah. Inda ake ga kamar za a lalace ko za a canza aƙida ko a canza hali, kuma can ne ma aka fi aka ƙara kula.
Wallahi can ne ba Eh, kawai baka wani schedule sai ka je masallaci.
Saboda tarbiyyar da aka tafi da ita.
To ba masallaci dai ba ka rasa abu ɗaya biyu da za ka yi ba.
Allahu Akbar.
Don ka samu lada.
Amma Fatima yanzu haka tana can?
Fatima ta gama karatu, ta karanta accounting. Kaga duk ta yi gama NYSC. Ita ma wancan last month ta tafi Canada.
Ta koma can.
Eh, to shi ma Usman ɗin ya gama karatun shi, shi ma ya samu aiki. Kuma cikin ikon Allah da ya zo hutu azumi ya ga 'yar makwabciyata.
To, a nan Gombe.
A nan Dai an ɗaura aure, shi ma ana yi mata takardunta.
Za ta tafi Canada ita ma.
In ya fito zai zo ya ɗauke ta su tafi.
Haka.
Sai shi ƙarami ɗan autan nawa shi ma a April ɗin nan shi ma ya kammala karatun shi.
Allah.
Ya karanta business admin. To yanzu dai labarin da nake samu shi ma ya samu aiki.
Haka.
To yanzu dai wanda ba su da aure Fatima ne da shi ɗan autan Sa'ad.
Sai shi ɗan auta.
Mai sunan baba.
Haka, alhamdulillah. Kai, amma dai abun gaskiya abun ban sha'awa ƙwarai da gaske. Sai dai a yi ta musu addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu albarka ya kuma ba su tsawon rai su ma mai amfani su tarbiyyantar da nasu zuri'ar. Ranki daɗe, abubuwan ki gaskiya wallahi ba yadda muka zata ba. Mun zata ɗan tarihi ne ɗan gutsil kawai an yi kwamishina yanzu ana DG. Ashe abin ya ninninka haka. Wadda gashi kusan akwai abubuwa da yawa wanda muka shirya ma za mu miki tambayoyi a kansu, amma har mun cinye lokacin kuma ba mu kai gare su ba.
An cinye
A ɗan takaitaccen tarihi da kika faru wadda za su inda a ce za mu faɗaɗa da watakila sai abu ne ana yi. To ranki daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ga sai dai kawai mu roƙe ki idan da wani saƙo na ƙarshe ga al'ummar Najeriya baki ɗaya, ba iya Kaltungo ko Gombe ba, to lalle za mu buƙata saboda mu ƙarƙare shirin a hakan ya so wani lokacin kuma inda dama sai mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na ɗaya dai ina wa Allah mai kowa mai komai godiya da yau ya kawo ranar da har za a ji ni a wannan gidan talabijin mai albarka na Sunna TV, wanda ba kowa ba ne yake bayyana a wannan gidan TV.
Muna godiya. Haka.
To yau Allah cikin ikonsa ya ƙaddara, ina yi wa Allah godiya, ina yi wa mutanen Sunna godiya saboda ganin cancantan kamatawa da ya kamata su sa ni in featuring a wannan gidan TV nasu mai albarka.
Alhamdulillah.
To ba komai ya kawo haka ba, maybe su suka san Me ɗaya, biyu, uku suka gani a tattare da ni. Kiran da zan yi wa al'umma shine mu riƙe gaskiya, mu riƙe amana, kuma a ko da yaushe ka zama kana da tsoron Allah a jikinka. Ka tuna ko yau ko gobe ko anjima wanda suka tafi ba sauri suka yi ba. Kai da Allah ya barka a baya baka makara ba, ba kuma ka fi su gata ba ne.
Wallahi haka.
Sannan duk wanda yake da iyaye kamar mu yanzu ga dattijon mu mai Kaltungo, ga mahaifiyarmu, to ka yi babban rabo. Ka kusance su, za ka yi riba. Ka musu biyayya, za ka yi riba. Don duk abin da muke albarkansu muke samu.
Gaskiya ne wannan, gaskiya.
Albarkansu da bazansu muke rawa.
Gaskiya ne.
Ba wai iyawanmu ba.
Haka.
To duk ɗa na gari ko ƴa ta gari ba za ta so ta yi nisa da iyayenta ba.
Gaskiya ne.
Dole ta kusance su, dole ɗa ya kusanci iyayensu. Tun ba ga matasanmu da suke tasowa ba. Bin na gaba bin Allah.
Gaskiya ne.
A saukar da kai a yi biyayya wa iyaye, a kuma kusanci Ubangiji kuma a riƙe addu'a.
Gaskiya.
To ina ga in muka yi haka Allah zai kawo mana sauƙi kuma sannan mu binciki kanmu.
Gaskiya.
Yawan ƙarya a rage shi. Ƙarya ko yaya ne ko na waya ne ƙarya ne. A kiyaye.
Gaskiya ne.
A kiyaye, yana gurɓatar da society sosai. To da wannan nake ƙara mana addu'a.
Gaskiya ne.
Allah ya dafa mana abun da ba za mu iya ba. Allah ya ganar da mu abun da ba mu gane ba. Allah kuma ya ƙara mana shiriya akan wanda muke da shi.
Amin, amin. Amin ya rabbal alamin. Godiya ƙwarai da gaske masu kallon mu da sauraron mu, yanzu kan dole mu gintse shirin iya nan. A madadin dai ita babban gwarzuwar tamu ta wannan kusan shekara ma zan ce gaba ɗaya, saboda ga wanda ya saurari tattaunawar nan kam lalle ya ji abubuwa masu ma'ana masu ban sha'awa ƙwarai da gaske ga jajirtacciyar uwa wadda har ta kai ga 'ya'yanta, har sanadin 'ya'yan nata domin su samu karatun Kur'ani ita ma take kwana a masallaci domin dai ta yi encouraging ɗinsu, wato ta ƙarfafa musu gwiwa su yi wannan abun. Ta yi wannan, sannan har Allah Maɗaukakin Sarki ya kai su wasu daga cikin suka ci gasan Alkur'ani na ƙasa baki ɗaya. Akwai wanda ya zo na ɗaya, akwai wanda ya zo na biyu daga cikinsu, akwai wanda ya zo na uku. To wannan gaskiya abun farin ciki ne ƙwarai da gaske. Kuma har tafiyanta Canada, ga mai sauraro ya ji abubuwan da ta faɗa na cewar yawan yawan rayuwarta a masallaci suke yi, saboda shi masallacin 'yan ƙasashe daban-daban idan mutum ya ga kamar ba shi da wani abun yi ko kuma yi tunanin ya yi wani abu na aikin alkhairi, sai su zo su ko shara ko gyara gurin da ake ajiye ƙur'anai da dai sauransu, aiki dai na Allah wadda ake nema ɗan adam ya zama ya shiga cikin irin waɗannan abubuwan. Wannan wani abu ne mai tsawon gaske wanda inda a ce za mu yi sharhi a kai to za mu ga lallai wannan gaskiya Hajiya Sa'adatu wallahi 'yar baiwa ce ta ƙarshen ƙarshe. Sai dai mu mata fatan alkhairi, Allah ya tabbatar da ita akan wannan jajircewa da wannan ƙoƙari da take yi, sannan zuri'arta su ma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu haka ko kuma ma ya yi musu fiye da haka. Da wannan muke godiya ƙwarai da gaske da ita wannan babbar gwarzuwa baƙuwar mu ta wannan mako. Muna ƙara godiya ƙwarai da gaske Hajiya, Allah ya ƙara lafiya da imani, Allah ya yi jagora a tauraruwar fika, sannan kuma zinariyar Damagaram, sannan alkyabbar Kaltungon jihar Gombe. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sai kuma su abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, Ashiru Shehu Kacako, Abubakar Umar Rijau, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bissalam.